Turƙashi, asirin Azaman Azaman sai tonuwa yake. Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan matashin yake cewa ya ƙara ƙalubalantar wato Azaman Azaman ya fito ya faɗa wa duniya akan cewa shin Bible ne ya haramta yin auren mata biyu ko kuma su fastocin ne suka haramta yin mata biyu ko kuma uku ko kuma huɗu? Shin wannan challenges ne shi ma ya ba wa Azaman Azaman, inda Azaman Azaman ya shiru ya ƙi ya wato mayar da wannan challenge ɗin da aka mar. Haka zalika wani fasto ya fito yake cewa ya kamata a ja wa Baban Chinedu kunne domin ya daina wato mu'amala ko kuma ya daina kula addininsu, inda malaman Musulunci, addinin Musulunci kuma suka yi shiru. Shi wato Aminu J Town ya ƙara mayarwa wannan faston martani. Za mu kunna muku duka biyu ku ji batu daga bakinsu, ku ji da kunnuwanku sannan ku zamanto shaida, ku gani da idanuwanku. Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyon sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa kamar haka.
Wanda ni in na ƙalubalanci Kiristoci ba za su iya kare wannan abin ba. Zan yi misali da guda ɗaya. Shi ma Baban Chinedu ina son ya samu dama ya ƙalubalance ta da wannan abin da zan faɗa. Duk wani Kiristan duniya na ƙalubalance shi ya kawo mana a cikin littafin Bible, kowane irin version, ina aka haramta wa Kirista ƙara aure. Na san har musulmin mu da yawa bai sani ba. Duk addinin Kiristanci babu littafin da ya haramta ƙara aure. Kiristoci a 1956, ina jin in ban manta ba, a coci kawai fasto fasto ɗinsu masu son zuciya suka yi doka, suka ce daga yanzu duk Kirista ya auri mace ɗaya. Ba a littafin ba, a addininsu Kirista ba ma da iyakan mace huɗu. Dan a littafin Bible za ga an kawo maka labarin wani bawan Allah, irin yadda za ga an kawo labarin su Luqman ɗin nan, su waye da sauransu. Za ga an kawo wani mai mace 700, mai mace 19, duk akwai su a Bible. A coci kawai Kirista suka yi doka. Hatta Kiristocin wanda ba fasto ba sa karatu. Na san yanzu suke jin wannan maganar a bakina, bai sani ba. To fasto fasto ɗinku 'yan son zuciya ne, halakar da ku suke, har a lahira za ku yi balan balan da su. Ku je ku tsiye su, ku ce, "Fasto, nuna mun a addinin mu na Kirista a ina, wace aya ce aka ce Kirista kai ya ƙara aure?" A nan za ka gane fasto zalunta kai ke yi, a zalimi ne, mucuci. In ba haka ba fasto za su ga wannan bidiyon. Na kalubalanci duk faston duniya, a littafin Bible ina aka ce Kirista kai ya ƙara aure? Saboda haka babu addini, gidajen addini irin Kiristocin yau. Ba za a ga wani Kiristan baya yin kaciya. A littafin Bible yanzu zan gaya ma aya da ta nuna cewa kaciyar a yi ta. Su sun saki littafin, sun kawo bin dokar da aka yi a coci. Kirista kenan. Kawai yau sai mu je masallaci na Juma'a, kawai sai limamin mai ce, "To, daga wannan satin mun yi doka, haramun ne musulmi ya ƙara aure." Kawai ya mu dawo mu dinga yin mace ɗaya, mu ƙyale Qur'anin da hadisin. Ba limamin da ya sai mana haka mu a Musulunci. To ku Kiristoci abin da ake muku kenan. Saboda haka sun hana ku ƙara aure, amma kuma dole za su aure ku ta bayan fage. To Baban ce muna yaba mar Allah madaukakin sarki ya saka mar da alkhairi, kuma za mu ci gaba da yaba mar. Assalamu alaikum.
An samu a wannan zamani mun samu wani babban malami wanda shi ne zai taimaka ma ɗaukakan Musulunci a nan arewa. A nan arewa babban malamin nan wanda ana kiran shi Baba Chinedu, na riga na gani ya daura rawani, domin malamai dama an san su da rawani, shi ma yana ciki. To na so in yi roko ga su malamai, na ce to da so ne samu, tun da aikin malanta ne, a yi haƙuri a ja masa ino kunne ya saya. To amma na ga kowa yana farin ciki cewa yana ɗaukaka Musulunci.
A'a, a taka mashi birki, a dakatar da shi. To ni abin da ban fahimta ba shine, da ka so ka yi kira ga malaman addini su taka wa Baban Chinedu birki saboda me? Saboda ya fito da gaskiyar da aka ɓoye? Saboda yana tona muku asiri? Saboda ya fito da haƙiƙanin wane ne ku? Ku taka mai birki na me? Wannan fa duk abin nan ku kuke ta jan abin yake zama wani abu. Abin fa da ya kamata ku yi guda ɗaya ne. Baban Chinedu ya ce A duba littafi kaza, bas kaza, shafi kaza, wai kaza da kaza aka rubuta. Sai ku ɗauko takardan ku buɗe, sai ku karanta abin da baban ya ce, sai ku ƙaryata. Duk fa ba wani dogon lamari ba ne. Ka fito kana wai ka so ka sa a taka mai birki saboda ya daina faɗa. Idan kuna so baba ya daina faɗa, ku fito ku gaya mutane cewa to ku kun yarda da abin da Baban Chinedu yake faɗa, amma ya yi haƙuri ya bar ku ku ci abincin ku, shikenan ya tsoke. Ga abin da wata yarinya ta rubuta wa Pastor Azman, Azaman ne ko menene, ga abin ta ce mai: "Gaskiya Pastor, ka bani kunya. Rashin bayar da amsa ga tambayoyin da Baban Chinedu ya yi maka na iya kawo addinin Kiristanci ya rushe, domin kuna da ilimi fiye da mu, amma me yasa har yanzu ba wanda ya fito daga cikinku ya wanke mu daga abin da yake faɗa?" Jama'a, ku karanta ku gani. Wannan cikin Kiristocin nasu ne uwar take gaya Pastor Azman, saboda ya fi kowa cika baki a cikin Kiristoci wajen nuna shi ya fi kowa sanin addini. Na ga posting ɗin da kai, ga wannan rubutun da kai a page ɗinka. Wai wani daga Jamus ya ce ya gayyaci Baban Chinedu, ya tura mai saƙon invitation na yana so ya muƙabala shi. Kai ka kasa kenan. Ku duka kun kasa, kun gaskata abin da ya faɗa gaskiya ne. To ku cire son zuciya, ku fito ku gaya mutanen ku gaskiya, ku gaya musu gaskiya, kar ku kai su wuta. Wannan shine gaskiyar magana. Kar wani ya ƙara fitowa kan Baban Chinedu. In kun kawai ku buɗe takarda ku nuna mana, ku ce gun da ya faɗa ga abin da ayat take faɗa, ga fassaran, ƙarya yake, bai iya ba, shikenan kawai.
Da fatan dai kun ji wato abin da wannan mashahuri kuma mai hidimtawa addini ya faɗa. Wato shi ma yana ba da gudunmawa ta ɓangaren addini. Aminu J Town. Shin wani irin fata za ku yi wa Baban Chinedu? Sannan wani irin fata za ku yi wa shi Aminu J Town? Sannan wani irin fata za ku yi wa addininku?